Wata babbar kotun jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a DJ Abdu Aboki ta bayar da umarnin hana Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero gyara fadar Sarkin Nasarawa. Gwamnatin jihar Kano ta hannun babban lauya da kuma masarautar Kano ne suka maka Aminu Ado Bayero a gaban kotun. Kotun ta bayar da umarnin cewa dukkanin ɓangarorin da ke cikin wannan shari'a su bar komai yadda yake game da tsarin ginin fadar har sai an saurari ƙarar tare da yanke hukunci. An bayar da umarnin wucin gadi na hana wanda ake ƙara, wakilansa ko duk wanda ke aiki bisa umarninsa daga rushewa, gyarawa ko sake fasalin ginin gidan sarkin na Nasarawa da ke kan titin zuwa gidan gwamnatin Kano har sai an saurari wannan ƙara tare da yanke hukunci. Takardar kotun wacce wakilinmu na Kano ya gani ta nuna cewa masu ƙarar sun higar da ƙarar ne a ranar 9 ga watan Satumba. Ƙarar wacce ta kasance mai sakin layi 33 da Matawallen Kano Alhaji Ibrahim Ahmed ya sanya wa hannu. Kotun ta kuma bayar da umarnin a kaiwa wanda ake ƙarar takardar kotu ta wata hanya ta daban tare da tsayar da ranar 2 ga watan Oktobar 2024 domin sake sauraron ƙarar. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya ne wasu hotuna suka bayyana a kafafen sadarwa na zamani masu ɗauke da sabuwar taswirar zanen sabon fasalin gidan Nasarawa wanda aka dangantawa Aminu Ado cewa yana shirin gyara ƙaramar fada ta masarautar Kano. Sai dai duk da ƙoƙarin jin ta bakin ɓangaren sarkin Kano na 15 ɗin kan lamarin, amma hakan ya ci tura. Sai dai kuma wata majiya daga fadar Nasarawa ta tseguntawa majiyarmu cewa akwai ƙamshin gaskiya a yunƙurin gyara gidan Nasarawa da Alhaji Aminu Ado Bayero ke ƙoƙarin.